Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon munafiki. Babi na 7. Tashi ki fita. Lalle ta wanke ta baka kasha. Ya gano sarai mai take nufi. Don haka ya yamutsa fuska shi ma ya ce, har sai ta sha wani wahalar wankewa. Kafa kai na shanye da kaina. Tashi ki fita daga falon nan, Hadiza. Tashi, ya daka mata tsawa saboda yadda ta sake dulmiye ransa a cikin baƙin ciki. Damar ran nan nasa ba daɗi kan faɗan da suka yi da yayansa Jalaluddini. Tsayawa ta tana nare-nare da idanu. Za ta fita kenan Hajiya Jamila ta yi sallama ta shiga ciki. Tun daga bakin ƙofa take zuba ƙamshi. Wani irin turare ne mai daɗin ƙamshi. Hajiya Hadiza ta dube ta ta ja tsaki, tana danƙara mata harara. Har ta bangaje ta shayin ya ɗan zuba a hannun Hajiya Jamila. Ta rintsa ido da sauri tana faɗin, "Wayyo Allah na." Da sauri ya tashi ya nufe ta ya karɓi tire ɗin ya ajiye. Ya kamo hannunta suka zauna a kan kujera. Hajiya Hadiza da ke laɓe tana kallon su ta ja tsaki da har sai da suka waiwaya suka dube ta. "Matsiyaciya," ta faɗa tana hararar Hajiya Jamila. AMB Junaidu ya tashi da kansa ya janyo ƙofar falon ya rufe ta da key. Sai da ta ga ya rufe ƙofar ne ta tafi tana ta mita ita kaɗai. Komawa ya zauna yana cewa, "Allah ya kyauta." "Amin." Hannun nasa ya saka ya kamo nata yana dubawa har da haska torchlight ɗin jikin wayarsa. "Wannan yatsan ne ko?" "Eh, amma ai sun daina." Ya saka bakinsa yana busa mata iska a yatsun da shayin ya zuba. Gefe ɗaya kuma yana murza su. "Na gode," ta faɗa tana ɗan kau da dubanta. "Ki yi haƙuri kin ji?" Ya faɗa a hankali haɗi da saka hannunsa ya juyo da fuskar da ta juya ta fuskance shi. "Kin ji, ba abin da ya faru fa Abinsu. No, I'm very serious. Kina da haƙuri da kawaici, Jamila. Allah ya yi miki albarka." "Amin, tare da ku baki ɗaya. Na ɗauka ta tafi shi ya sa na taho." "Kwananki ne Jamila, ba fa nata ba." "Na sani. Girmanta na bata ai, tunda ita ce ta sama da ni." Sake sauke gwairuwar ajiyar zuciya ya yi, ya ce da ita, "Jamila, haƙurinki ya yi yawa. Ni dai ina mai sake baki haƙuri. Ki gafarce mu. Ba don ƙaddara haka Allah ya rubuta ba, da tuni ke ce matata ta fari, Jamila. Ƙananan shekaru suka hana mu yi auren. Lokacin da na fito zan aure ki kuma manya suka sa ni gaba kan na daure na fara aurenta saboda tausayin mijinta da ya rasu ya bar ta da goyon jaririya. Bugu da ƙari kasancewarta 'yar uwa a gare ni, kuma mace ce mai rauni. Hakan ya sa na amince na fara aurenta da fari, sai kuma na aure ki daga baya. Kin san dai ina ƙaunar ki Jamila, ba zan so abin da zai cutar da ke ba. Don Allah ki. Abbi, kar ka ƙarasa please. Allah dukanku ni ba abin da kuka min. Ya wuce, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allahumma amin. Allah ya yi miki albarka ya biya miki dukkanin burikanki. Halayenki na gari da a ce mata haka suke da mace-macen aure bai yi yawa ba. Ni dai na yi sa'a, don Allah ya mallaka min ke a matsayin matata ta gari. Ɗan murmushi kawai ta yi ta janyo tire ɗin gabansa ta ɗauki flask ɗin ta zuba masa a cikin kofi. Ta ɗora a kan ƙaramin tire ta miƙa masa ya karɓa. "Wannan kuma meye?" "Pancake ne da chocolate toppings. Allah ya miki albarka." "Amin." Yana ci yana haɗawa da tea ɗin suna 'yar hirarsu. Gwanin sha'awa. Sosai hirar tasu take yaye masa raɗaɗin damuwar da ke cikin zuciyarsa. Ta dube shi sosai yadda yake shan shayin a hankali. Kana ganin sa ka san akwai ɓoyayyiyar damuwa a tattare da shi. Wai sa Hausawa suka ce, labarin zuciya a tambayi fuska. Abbi, na'am, me yake faruwa ne? Me kika gani? Ya tambaye ta yana ƙaƙalo murmushi. Don Allah baka ji raina ba daɗi saboda damuwar da kake ciki ba? Don Allah menene? Ya sauke gwauron numfashi ya ce, "Kawai ba komai." Yaya Jalaluddin ɗaga mata kai yayi ya ci gaba da shan shayinsa. Allah ya shiga lamarin nan naku ya daidaita tsakaninku. Allahumma amin. Haka dai ta dinga jansa da hira har ya ƙarasa cinyewa, ya wanko bakinsa yana ta shi mata albarka saboda ya ji daɗin shayin da pancake ɗin. Abin su yaya kai binciken lambar ɗin nan kuwa wanda ake turo min saƙonni? Eh, ban yi ba. Shiru ta yi bata ce komai ba, sai faman matsa yatsu take yi. An sake turo miki saƙon ne ke ma? Kira na aka yi ma. To fa, wai me? Ina ta ƙoƙarin kasa kunne don gano mai muryar na kasa, saboda haka duk bana jin abin da suke faɗa. Kawai dai na ji daga ƙarshe an ce na yi hankali da kishiyoyina.
Musamman Hadiza, wai tana ƙoƙarin salwantar da rayuwata kan kawo Hamid da na yi ya dawo gidan nan. Bai ce komai ba, ya ɗaga kansa sama yana ta nazari, can ya ce, "Ko ma wane ne, baƙon munafiki ne, wanda ba na mutum ɗaya ba ne. Ni ma na yi wannan tunanin abinsu." Bai ce komai ba, ya sauke goron numfashi kawai. Cikin sigar lallashi mai tattare da tarairaya ta shiga jansa da hira, har dai ta samu ta kawar masa da kaso mafi yawa na daga cikin damuwar tasa. Amal a ɗarare ta shiga katafaren ɗakin nasu, bakinta ɗauke da sallama. Ta harɗe yatsunta waje ɗaya, kanta a ƙasa, ta wuce su ta nufi gadonta ta zauna. Ƙasan maƙoshi ta furta, "Ina wuninku?" Ba su amsa ta ba. Kowanne daga cikinsu ya ci gaba da abin da yake yi. "Ke," Hindu da ke tsaye daga bakin ƙofa ta sake cewa, "Ba magana nake miki ba," ta faɗa a tsawace. Amal da ke karanta littafin hannunta ta ɗaga kanta jin kamar ana bin ta da kallo. Dukkanin idanuwansu a kanta, su kalle ta su kalli bakin ƙofa. Hakan ya sa ta sha jinin jikinta. Ta juya bakin ƙofar da sauri. "Ya Hindu, magana kike?" "A'a, haushin kare nake," sauran 'yan ɗakin suka saka dariya. "Ki yi haƙuri." Dogon tsaki Hindu ta ja, tana mai ci gaba da taunar cingom irin taurar nan ta rashin mutunci. "Je ki wanke banɗaki, zan yi wanka." Amal ta buɗe bakinta tana bin Hindu da kallo, bayan ga ma'aikatan da suke yi. Bugu da ƙari kuma ga dare a ce sai ta yi wankin banɗaki. "Ina magana kin tsaya kina kallo na kamar tsohuwar mayya. Ki yi haƙuri Yaya Hindu, dare ya yi ne. Za ki tashi ki je ko kuwa?" Miƙewa Amal ta yi ta buɗe banɗakin ta shiga. Kawai tsabar mugunta ce da a wannan daren za ta saka ta wankin banɗaki bayan masu aiki sun wanke ɗazu. Nan da nan ta tara ruwa ta zuzzuba duk abin da ya kamata na kayan wankewar. Tana daga tsaye a ciki tana jira abubuwan wankewar su Haifo su jiƙu sosai. Jiyo su ta yi suna ta zancenta suna tuntsira dariya. Wasu zafafan hawaye suka shiga zirara daga idanuwanta. Ta saka bayan hannunta ta goge ambaliyar hawayen da ke kwarara. Haka dai ta nannaɗe hannun rigarta ta shiga wankin banɗakin. Ta gama tas ta rufe ƙofar. "Na gama, Yaya Hindu." Hindu na malale a kan gado tana ta danna wayarta tana murmushi. Da alama chatting take. "Yaya, na gama." Tashi ta yi daga kan gadon tana mai riƙe da wayar dai a hannunta. "Ok, gyara min gadon ma." "To." Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya ta karkaɗe gadon ta gyara zanin gadon da bargon. Ta je ta gaya mata. Ta gyara ta hango ta saƙale da waya a kunnenta tana amsawa. Don haka ta juya ta koma cikin ɗakin. Banɗaki ta shiga ta yi wanka haɗe da ɗauro alwala. Ta yi sallar nafila raka'a biyu, ta yi addu'o'in bacci ta kwanta. Washegari, tun bayan sallar asuba ba ta koma ba ta shiga shiryawa da sauri saboda so take ta je school da wuri. Akwai textbook ɗin da za ta karanta a library a kan test ɗin da za su yi. Tsaye take a gaban mirror selfie ɗin da ke corridor ɗauke yake da fitilu masu matuƙar haske da ƙyalƙyali. Sanye take cikin uniform na makarantar sakandare, riga da skirt ne masu matuƙar kyau. Rigar ta yi mata kyau, sai takalmi baƙi, sai mayafi kamar na abaya baƙi, shi ake nannaɗawa a kan kayan uniform ɗin. Ta ɗauki jakarta ta rataya, bayan ta ɗan shashshafa turaren ƙamshi samfurin Arabian, kai tsaye ta fice daga sashin nasu, ta nufi ɓangaren mahaifiyarta. Ta shiga ciki bakinta ɗauke da sallama. Suka gaisa da Iya da ke faffesa abin ƙamshi a labulaye na kujeru. Baki ɗayan gidan ya ɗauka da ƙamshin turarukan. Ƙaramin falo ta shiga ta tarar da mahaifiyar tata na daga tsaye tana gyara kushin. Hayati a Habibati, na'am, ina kwana, an tashi lafiya? Alhamdulillahi, fatan komai ƙalau. Alhamdulillahi, ta amsa a sanyaye. Tana tuno ko da asuba sai da suka gaggasa mata magana. Hajiya Jamila ta dube ta, ta yi saurin kawar da kanta, don ta san sarai 'yar tata na cikin ɗimbin damuwa, amma ba ta so ta nuna mata, gudun kar ta sake karya mata zuciya. Sannan ba ta da yadda za ta yi a kan zaman tilon 'yar tata da yayyinta da suke uba ɗaya. Kin karya ne? A'a. Ok, mu je an haɗa muku breakfast ai ke da yayanki. A Yaya Hamad ya tashi ne? Ya tashi. Shi ya share ƙasa baki ɗaya. Bayan da Iya ba ta yi ba, ya ƙi amincewa, take gaya min. Allah sarki Yaya. Fita suka yi daga falon suka nufi dining area. Sannu da ƙoƙari Iya. Sannun ku Hajiya. Hamid, Hamid, ko ka koma baccin ne? Cewar Hajiya Jamila da ke gyara zaman food flask na abinci a kan dining. Da sauri ya jiyo muryarta ya fito daga ɗaki, yana gyara zaman suit ɗin jikinsa da botiran hannun rigar suit ɗin jikin nasa. Har ka shirya? I Hayati. Tom Habibi, zo ka ci abinci.
Murmushi suka sakar wa juna shi da Amal. Ya ƙarasa ya zauna. Ta gaishe shi cikin girmamawa. Ya Hamid, ina kwana? Alhamdulillahi Sisi. Fatan kin tashi lafiya. Alhamdulillahi, masha Allah. Hajiya Jamila ta yi serving nasu abincin, ita ma ta zuba kaɗan ta ci. Hayati, Abbi ya fita? Bai tashi ba, ta ba ta amsa. A gaishe shi Tom. Yau za ku yi civic education test ɗin ne? I, to Allah ya ba da sa'a ya taimaka. Amin Hayati. Hamid, ya na ga kana caccakunan abincin ne, ko ba daɗi? An yi sauri a girka maka ko indomie ce? Da sauri ya girgiza kansa. A'a Hayati, da daɗi sosai ma, cikina ne a cike ko don na sha ruwa sosai ne. Ku taimaka ku cinye komai dai please. Hamid da Amal suka kalli juna suka yi murmushi. Oh, dariya ma kuke? To ki sani ko kun rage sai na sa shi a take away kun tafi da shi. Tuba muke Hayati. Dariya suka yi baki ɗaya. A haka dai har suka ƙarashe cinyewa. Hajiya Jamila ta miƙe ta shiga ɗaki ta fito da kuɗi a ƙirge. Ɗaya ya fi yawa. Ta miƙa wa Hamid wanda ya fi yawan. Ya saka hannunsa ya shafo ƙeyarsa yana faɗin, "Na mene wannan ɗin Hayati?" Riƙe dai, haɗa da wannan ma. Haɗi da ɗora masa makullin mota. Hayati, wannan fa? Makullin motata ne, ka dinga zuwa aikin da ita kafin taka ta zo insha Allah. Hawayen da yake ta riƙewa ne suka shiga kwarara daga idanuwansa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya ki da gidan aljanna. Allah ya ji ƙan Umma ya. Bata jira ya ƙarasa ba ta haye sama da sauri. Nata hawayen suna ɗiga su ma masu zafi. Ruƙayya marigayiya ƙanwarsu ce kawai ta shiga tunowa. Fuskar Hamid tamkar Ruƙayya ce, ta yi kaki ta tofar. Ya Hamid ya ɗaga idanuwansa da suka yi jajir ya ɗora a kanta. Ta sakar masa murmushi haɗi da miƙa masa tissue. Ka daina kuka ka ji. Karɓar tissue ɗin yayi yana mai goge hawayen nasa. Ya ɗaga mata kai alamun to. Fita suka yi wajen farfajiyar motocin sashen. Ya nufi wajen motar ya tsaya yana bin motar da kallo saboda tsananin kyawunta, kuma latest model ce. Amal ita dai sai murmushi take. Lokaci zuwa lokaci tana kallon agogon da ke ɗaure a wutsiyar hannunta. Jiran direbansu kawai take. "Shall we?" Hamid ya faɗa yana nuna mata motar. Ta girgiza kai tana masa murmushi. Akwai motar kai mu school. Wata zungureriyar mota ce mai matuƙar kyau. Ta nufe su, motar da ake kai su makarantar ce. Ta yi mamaki da aka kawo motar har sashen Hayati. Ayan ne ya fito daga mazaunin direba, sanye cikin shadda fara, riga da wando ba hula. Ina kwana Yaya Ayan? Lafiya ƙalau beautyn mu, mu je ko? Ya ba wa Hamid hannu suka gaisa. Ya koma wajen motar. Duk suna cikin kujerun baya, Na'ila da Najwa ne, sai na tsakiya kuma Ikram da Ikhlas ne. Yayin da mazaunin gaba na kusa da direba ba kowa. Yaya Ayan, yau kai ne za ka kai mu? Eh, mai kai ku Hajiya ta aike shi. Buɗe mata gidan gaba ya sai kuma ya koma ya zauna a mazauninsa. Hamid yana tsaye yana bin su da kallo. Amal ta ƙarasa kusa da shi tana cewa, "Ya Hamid, mun tafi school. Allah ya ba da nasara." Wane ne wannan ɗin? Yaya Ayan ne. Ba sunansa nake tambaya ba, alaƙar ku nake tambaya. First cousin ɗina ne. Ɗan gidan Baffa Nuruddin, yayan su Abbi. Hon Ayan ya danna mata da ƙarfi, wanda ya sa ita da Hamid suka juya da sauri. Je ki. To yaya, sai ka dawo. Take care Sisi. Allah ya ba da sa'a. Amin. Da sauri ta nufi motar ta shiga. Su Najuwa saura kaɗan su fashe, saboda takaici da yake ɗaukar su. Ca su shiga baya, sun ɗauka ma abokinsu ne zai zauna a gaban ko wani daban. Ashe Amal ya yi wa tanadin wajen zama har da wani buɗe mata ƙofar mota. Mun gama Beauty? Ya tambaye ta yana murza key. Na gama, ta ba shi amsa tana murmushi. Seriously? Ya sake tambayar ta cikin muryar kulawa. Ikram ta ja tsaki cike da takaicin da bata ma san ya fito ba. A kuma kufule ta ce, "Mu je mana haba." Me kika ce Ikram? Ya tambaye ta yana yin baya da motar. Ba komai ya Ayan. Kaɗa kai kawai ya yi. Suna tafiya yana jan Amal da hira. Tana amsa shi da um da mm. Hankalinta na kan notebook da take karatun test da shi. Ko da ya sauke su a makarantar bai tafi ba, har sai da ya ga shigewarsu ciki. Idanuwansa a kan Amal da kanta ke kan littafi tana karantawa. Ya sauke gauron numfashi bayan shigewarta ciki. A hankali ya ja motar ya tafi. Kwanaki na ta ja, ranaku na ta wucewa. Dare ya zama safiya, safiya ta zama yammaci, yammaci ya zama dare. Lalle Allah mamallakin kowa ne kuma da komai. Abubuwa da dama sun faru a zuciyar Arɗo Kandami. Baƙon munafiki na ta bibiyar ahalin gurin raba kawuna, musamman Baffa Jalaluddin.
Da ke tsananin ƙiyayyar AMB Junaidu. Gefe ɗaya iyalan Alhaji Jalaluddin ɗin ne suka waiwayo gida su ma. Matarsa Dr. Jidda da kuma 'yarsu macen Fatima, suna cewa da ita Yusra. Kandam Estate. Gaba ɗaya a zazzaune suke a babban ɗakin taron da ke cikin estate ɗin. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar su ɗin 'yan uwa ne kuma na jini. Babban ɗakin taron ya ƙawatu fiye da yadda alƙalami zai rubuta. Komai samfurin royal ne kalar ƙasa. Kowanne daga cikinsu gabansa ɗauke yake da tire, an cika shi da kayan alatu, sai ruwa da lemu da kuma kofin tangaran, an saka tissue paper a cikinsa. Su Baffa Usaini da tagwansa Baffa Hassan a zaune a kan kujera, yayin da su AMB Junaidu ke daga ƙasansu. Su ɗin baffannin mahaifinsu ne, dattijawan ƙwarai matuƙa, kowanne daga cikinsu ya manyanta. Haƙiƙa su ne masu faɗa a ji a cikin zuri'ar Arɗo Kandami, saboda ta kowane tsatso aka fito su ne tushensa, don haka duk hukuncin da suka zartar haka ake ɗauka. Baffa Hassan ya sauke gorar ruwan da ya kafa a bakinsa bayan ya sha. Alhamdulillahi. Ya yi hamdala yana mai sauke ajiyar zuciya. Ya ɗaga kai ya dube su dukansu, kowannensu jira kawai yake ya ji maudu'in da su Baffan suka zo da shi. Nuruddini, na'am Baffa. Jalaluddini, na'am. Abdullahi, Baffa. Indo, Allah ya ƙara maka lafiya Baffa. Fatima, na'am Baffa. Junaidu, Baffa, barkanku da rana. Baffa Hassan ya yi murmushi bayan duk ya kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya ya ce, to na kira rajista, kowa ya hallara ba wanda ya yi fashi. Ya juya yana fuskantar su Baffa Usaini. Baki ɗaya suka saka dariya. Da yake dama shi Baffa Hassan yana da barkwanci sosai, shi ya sa zai yi wuya bai je taro ya saka mutane dariya ba. Baffa Imrana ya yi gyaran murya ya yi sallama, haɗi da sanya musu albarka duka. Suka amsa cike da girmamawa. Kowane daga cikinku ya san abin da ya sa muka haɗa wannan taron? A'a Baffa, suka haɗa bakunansu wajen amsa shi. To masha Allahu. Maganar da za mu faɗa ko in ce hukuncin da muka yanke alkhairi ne ga ku da mu da ma sauran duk wani ahali na Arɗo Kandami. Masha Allahu. Allah ya ƙara muku lafiya amin. Suka shiga amsa shi, kowanne da abin da zuciyarsa ke saƙa masa, musamman Kawu Jalaluddini da ke riƙe da wayarsa yana jujjuya ta. Baffa Imrana yana ci gaba da cewa, kamar yadda kowannenku ya sani, sarautar birnin Nuka tamu ce tun tale-tale. Tsatsonmu ne suka kafa yankin har ya tumbatsa ya zama birni. Kaka da kakanninmu ne karagar mulkin sarautar birnin Nuka. Kamar yadda kuka sani, mu duka nan ciki har da Adamu ba wanda zai iya riƙe karagar mulki. Shekaru sun ja, bugu da ƙari ba isasshiyar lafiya. Sannan kowannenku a nan idan aka tsame matan duk za ku iya riƙe karagar mulkin birnin Nuka. Na san kuna mamakin maganganun da nake ko? Duk suka yi shiru. Tamkar ruwa ya cinye Alhaji Jalaluddini ya kasa shiru ya ce, ban gane ba Baffa, kaina ya kulle. Abin da ya faɗa haka zancen yake. Mun sani, kun sani, kowa ya sani. Muhammad mahaifinku ne zai riƙe karagar mulkin Nuka tun shekaru masu tarin yawa, sai saɓani ya yi ta afkuwa da kuma lokaci da Allah bai amince ba, hakan bai yi ba. Ya zamanto sai riƙon ƙwarya aka bayar har ya zuwa sanda jikinsa zai warware. Astagfirullah, lokaci bai yi ba har yanzu Allah bai amince ba. Mutanen gari na ta magana. Abu na ta tafiya ya zamanto sauran sarakai na kawo sukar hakan da sauran masu rawani. Duk kuwa da a bayan idanunmu suke faɗa. Don masarautar Kandamu kaf Najeriya ba masarautar da ta kai ta a komai na sarauta, ilimi, dattako, karamci, adalci, kyautatawa da sanin mutuncin ɗan adam. Wannan kyawawan halayen an ce tun Arɗo Kandami haka ake yabon mu. Jikin Muhammad har yanzu sai godiya ta mai duka kawai. Muna kuma fatan Allah ya sa kankarar zunubai ce. Allah ya tashi kafaɗunsa ya ba shi lafiya mai ɗorewa. Amin. Suka haɗa baki wajen amsa shi. Alhaji Jalaluddini ya kasa zama sosai, sai mutsul-mutsul yake, musamman da yake da tabbacin shi za a ba wa sarautar, domin shi ya fi cancanta a nasa ganin. Baffa Imran ya shiga nazartar su, yadda kowanne yake sakawa da warwarewa a cikin zuciyarsa. Ya sauke kallonsa ga Alhaji Jalaluddini, da shi ma shi yake kallo. Baffa na amince, Alhaji Jalaluddini ya faɗa cikin rawar jiki da ɗimbin farin ciki. Ka amince da me fa Jalaluddini? Da zama sarkin birnin Nuka. Baffa Imrana ya juya ya dube su Baffa Usaini kafin ya ce, Jalaluddini na yaba da hankalinka ƙwarai da kake son karɓar sarautar nan ba tare da an tursasa ka ba.
Sai dai ina mai sanar da kai cewa mu ba mu da damar da za mu naɗa ka Sarkin Nuka. Ku sani cewa ni da su ba mu da ikon ba wa kowace iriyar sarauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.